In Allah ya baka kuɗi, kana so ka yi gida, ka sai filoti. In ka sai filoti, in Allah ya baka wani kuɗin, ka sai block a buga a tara. Ka tara block yayi yawa. Idan ka tara block yayi yawa, sai ka ce yanzu kan bari a gina wannan block ɗin. Idan aka gina wannan block, sai ka sake yin asusu, sai ka ci gaba, ka ce a ci gaba da gini. In aka gama, ka ce bari ruwa ya doke shi, sai ka bari ka huta. Can sai ka ce bari a sayo itace, har a kai game wata sai a zo a same shi an gama komai. Fitta'an ne, step by step. Allah taimake mu. Ina ga lokaci yayi ko? To za mu tsaya anan insha Allah, sai darasi na gaba za mu dora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a da yake tsohuwar Mayanka a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe yake gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka masu malam da alkhairi. A kafin a rufe da addu'a, kamar yadda aka yi bayani jiya game da abin da ya shafi abin da aka tara na kwamitin marayu, so Allah ya kaddari, kamar yadda shi Allah bai yi kira musamman ga masu hali cewa a taimaka fi sabilillahi domin ganin an samu abin da ake bukata domin tallafa ma wayannan marayun. To ko yanzu za a ba da dama ga 'yan agaji su zagaya cikin jama'a, cikin masallaci da waje, mai taro mai sisi, a taimaka fi sabilillahi domin ganin an tallafa ma wayannan marayun. Muna roƙon Allah ba da ikon taimakawa. Don haka 'yan agaji sai a zagaya ciki da waje. Allah ba da ikon taimakawa. Sannan bayan wannan kuma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kamar yadda aka ji wannan bayani da na yi, mun yi babban rashi na ɗaya daga cikinmu masu yi wa wannan aiki, masu yi wa wannan ƙungiya aiki da ƙwazo da basira da hikima, shugaban majalisar malamai na jihar Borno, Malam Muhammad Musa. Allah ya karɓi rayuwarsa jiya. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Kuma dama yana fama da rashin lafiya shekara da shekaru, to ciwo dai ya warke za a ci. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Saboda haka muke amfani da wannan dama miƙa ta'aziyya ga shugaban majalisar malamai na ƙasa da majalisarsa ta zartarwa gaba ɗaya na wannan babban rashi da malam ya yi da kuma al'ummar musulmi suka yi na rashin wannan bawan Allah mai aiki ga addinin musulunci. Wa muna ta'aziyya ga sauran jagororinmu na jihar Borno da yake jagorancin majalisa ta wannan aiki. Sannan muna miƙa ta'aziyyarmu ga sauran 'yan uwa na bawan Allah na jini da dangi waɗanda kowa ya yi rashi, to amma su suna dab da wannan rashi a hannunsu Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna musu ta'aziyya, Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
Allah ya sa aljanna ita ce makoma.
Amin.
Mu kuma Allah ya ba mu guzurin da su.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sannan jiya akwai bawan Allah da ya ba da 20,000 ga kwamitin tafsir, kuma ya ba da 10,000 ga kwamitin marayu. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan jiya amanta ba a ambaci.